Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Annabi ke sallah, in akwai inda Abu Humaid ya ɗauki hannu ya sa da hannun dama ya ɗora kan hagu a ruwayan gaba ɗaya, ina challenging ɗin malaman duniya. Cikin Sunan na Imamul Bagawi, duk wannan littattafai da na ambata maka, je ka duba. Abu Humaid Sa'idi a gaban sahabban Annabi guda 10, sahabban Annabi nawa? 10. Ya ce masu dukkan kunnan, ya zo da ruwayoyi daban-daban amma duk sun tabbata, ya ce na fi ku sanin yadda Annabi ke sallah. Sahabbai 10 suka ce, lima, me yasa za ka faɗi wannan? Ai baka fi mu yawan bin Annabi ba, baka fi mu daɗewa da zamowa sahabban Annabi ba. Ya ce gaskiya ne, amma dai ana a'lamukum bi salatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu a'rid, suka ce fa kafi mu, to fa'arid, yi mana sallan annabin mu gani. A gaban mutum nawa? 10, dukkan su waye? To idan ka duba a cikin ruwaya na Tirmizi, a cikin sahabbai 10 da Abu Humaid suke tattaunawa ya ce ya fi su sanin sallan Annabi, akwai Sahal bin Sa'ad wanda ya ruwaito hadisin riƙon hannu a cikin Muwaɗɗa, yana cikin wannan majalisa. Akwai Muhammadu bin Maslama, yana cikin wannan majalisa. Waɗannan mutane su 10, sai Abu Humaid ya tashi yana sallah. In ya faɗi abin da Annabi ke yi da baki, sai ya yi shi a aikace. In ya faɗi abin da Annabi yake yi da baki, sai ya yi shi a aikace, tun daga farko har ya cikakkiyar raka'a. Bayan ya kammala sai ya ce masu, kun ga yadda na yi wannan raka'a? Eh. Ya ce haka Annabi yake sallah. Sahabbai 10 suka ce wa Abu Humaid, gaskiya ne, lalle kafi mu sanin sallan Annabi. To amma in gaya muku, duk ruwayoyin nan hadisi ne ingantacce, ingancinsa ya fi hadisin Sahal ibn Sa'ad, domin sahabbai 10 ne lokaci guda. Ingancinsa ya fi hadisin Wa'il ibn Hujar, domin sahabbai 10 ne lokaci guda. Idan ka hada da shi wanda ya yi sallan a aikace, sun zama goma sha nawa? 11. Tun daga farkon sallar har ya ƙare bai ɗauki hannun dama ya ɗora akan hagu ba. Sahabbai 10 sun gaskata shi. Idan Idris ya karyata kan, meye damuwarka? Suka ce gaskiya ne, haka Annabi ke sallah. In akwai inda Abu Humaid ya ɗauki hannu ya sa da hannun dama ya ɗora kan hagu a ruwayan gaba ɗaya, ina challenging ɗin malaman duniya. Kuma Abu Humaid ɗin nan
Ibn Hanbali ya ce alhadisu idza lam tajma' turuqahu lam tafhamhu. Hadisin Annabi guda ɗaya, idan baka tattaro hanyoyin shi ba ko, to ba za ka taɓa fahimtar shi ba, domin wal hadisu yufassiru ba'dahu ba'dan, hadisi shi yake fassara junan shi. Kun ji innamal, kun ji la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Waccan riwaya min alkhairi ita ta fassara shi. To haka duk hadisan suke. Hadisin zakka ka ɗauko shi da wani hadisin zakkan kana haɗa, sai ka ga sun fassara junansu. Haka ayoyin Alkur'ani suke fassara junansu. To da wannan ne za ka gane a Musulunci babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya zo da ibada ƙwaya ɗaya. Ba a taɓa samun hadisi wanda ya kwatanta sallah irin hadisin sahabi Abu Humaidi Sa'idi ba. Wajen su 10 suka ruwaito hadisin ƙwaya ɗaya, amma da malamai suka kalli hadisin sai suka ga akwai abubuwa da yawa da basu faɗa ba. Daga ciki basu ambaci tahiya ba. Yanzu wannan hadisin ka ce gashi Abu Humaidin ya zo cikin sahabbai su 10, yaro ne bai wuce shekara 22 ba, sai ce din na fi ku iya sallah Annabi. Suka ce kai kai ɗin a cikin mutanen nan hadda Abu da babban malamin sahabbai ne. Ya ce na fi ku. Suka ce a to yi mu gani. Ya zo ya fara sallah tiryan tiryan, duk inda ya yi ko sujuda ya yi sai sun leƙa sun kalli ya yi aji hancin shi. Yana gamawa ya sallama sai ya ce yaya? Sai suka ce kayi gaskiya, haka Manzon Allah yake sallah har ya rasu.
Da malamai suka duba sai suka ce to gashi dukkansu sun haɗa akan haka Annabi yake sallah, amma Abu Humaidin kuma bai yi magana tahiya ba, ba a magana tahiya ba. Kenan ana nufin wani lokacin Annabi baya tahiya. To saboda haka sai malamai suka ce babu hadisi ɗaya da ya siffanta sallah. In kana son cikakken bayanin sallah, sai ka tattaro ina hadisan da suka bayyana da Annabi zai shigo masallaci da wace kafa ya shigo, wace addu'a ya yi, me ya fara yi kafin ya sallah farilla, da ya zo zai sallah yaya ya tsaye da kafafuwan shi, ina ne idanuwan shi ke kalla, da ya tashi ɗaga hannun shi ina ya ɗaga su, yaya ya shirya yatsun shi. Duka sai ka nemo waɗannan, kowace gaba sai ka bi kaya aikin tattara hadisan. Abin da Malam Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya kenan shekaru kusan 60 da so gabata, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Hadisi shi ke fassara junansu. Da haka in ka samu wannan hadisin, to ka je ka ɗauko wancan ya fassara. Yanzu ga hadisin Abu Humaidin ina faɗi ko babu tahiya a ciki, kuma ya ce haka Annabi ke sallah, kuma dukkansu sun yadda. To yanzu ka ɗauki wannan hadisi ka ce za ka yi sallah, amma sai ka ce ba za ka yi tahiya ba tunda ba a ambata ba, sai a ce sallah ka bate ba. Me yasa? Sai a ce ga hadisin Abdullahi dan Mas'udin cikin Bukhari da Muslim, Annabi yana yin tahiya. Saboda haka ɗauko wannan hadisin sai ka haɗa su. Jama'a, kun fahimci wannan? Idan kun gane wannan, to yana daga cikin rigingimin da 'yan bid'a suke saka ku a ciki kullum. Sai su ce to shi Albani da ya ce muku ku rinka yin jilsatul istiraha kullum a sallah, to yanzu ga wani hadisi an ce Annabi yana sallah, kun ga jalsatul istiraha a ciki? Ko kuma sai ku ce a'a. Sai ya ce to kun ga ba a yi kenan, ba kullum ake ba. To da sai a samu wani mai basira cikin ku sai ya raka shi cewa gaskiya ne malam, a cikin wannan hadisi babu jilsatul istiraha, don haka ba za a yi ba. Wata ran sai malam ya ji daɗi, sai ka ce to alaga ta malaye, a cikin wannan hadisi ina karatun Fatiha? Dan hadisin Abu Humaidin Sa'idi ma ba karatun Fatiha. Sai ka ce mishi to ala gafata malam, tunda babu karatun Fatiha a nan, ya nuna wani lokacin ba za a yi ba kenan. Wace amsa zai baka? Sai ce a yi ai karatun Fatiha akwai hadisan da suka tabbatar. Sai a ce hadis jilsatul istiraha ma akwai hadisan da suka. Saboda haka kullun sai an yi karatun Fatiha, to kullun sai an yi jilsatul istiraha, kullun sai an yi sallama, kullun sai an ɗaga hannu a sallah, kullun sai an kaɗa yatsa a sallah, kullun sai an runguma hannu. Saboda mai hadisan sun haɗu ne, sun haɗa sallah. Babu hadisi ƙwaya ɗaya wanda ya kwatanta komai a sallah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan magana ka je ka duba ta, tana nan cikin Fathul Bari mujalladi na 2, tana nan cikin littafin Tamamul Minna, za ka samu gamsasshen bayani a kanta. Ibrahimu dan Sa'id al-Jauhari malami ne daga cikin malaman farko cikin tabi'ai, yake cewa alhadith idza lam yakun indi min mi'ati wajhin a'uddu fihi nafsi yatiman. Yace duk hadisin da na same shi in ban samo mai hanya 100 ba, to sai in ce na zama maraya game da wannan hadisin, na zama maraya. Ka san maraya dai shine wanda ba uwa ko ba uba ko ba duka. Wannan hadisi ne in ban samu hanya 100 ba, kaji fa wannan ya rayu ne shekara 1300 da wani abu, ma yake cewa duk hadisin da bai samu mushi hanya 100 ba, sai ba zai bai ce maka ba zai aiki da shi ba, amma ya ce sai ya ji maraici, ash-shu'uru bin naqas al-qalaq, sai ji to ai shikenan dai abin kuma dai Allah ya kiyaye. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Don haka dan uwa, dukkan matsalar da ka tashi za ka yi bincike a kanta, to kun ji ka'ida. To kun ga wallahi wani lokacin mun ji haushin waɗannan malamai na cikin gari waɗanda suke rusa abubuwan da muke karantar da ku, sai mu tsaya sai mu dube su, wai cikinsu tukuna waye ya karatu ne, karatu karatu na ilimi. Galibinsu wani gardi ne, galibinsu wani ya zo karatun soro ne. Amma shin ya yi karatu academic karatu ko da diploma? Ya taɓa yin ko da digiri? Ya taɓa yin ko masters? Ko ya yi PhD? An koya mishi ƙa'idoji na bincike da ake kira research methodology? Ya iya amfani da research tools, kayan aiki na bincike? Yanzu wannan muna faɗa maka yadda ake bincike ne. To in ba makaranta kai academic makaranta ba, Ba za ka iya wannan scholarly research ba, ba za ka iya wannan binciken ba. Wanda ya karatun risala ko askari ko gardi, wanda ya sauke Ƙur'ani, ba zai iya waɗannan binciken ba, don ba a koyarwa. Dukkan mu mun yi karatun zaure, dukkan mu mun yi karatun soro, mun yi karatun allo, ba a karantar da irin wannan hanyar ta bincike. To ashe kun ga akwai matsala kenan in ya zama a duniyar yau irin waɗannan mutanen su ne za su shugabance ku, su ne malamanku, su kuke saurare. To akwai matsala kenan, domin suna tafi da ku a wata duniya wadda ba ita ce kuke rayuwa a cikinta ba. Dole kenan za a waye gari a ga addinin ku ba gidajen addini ne. Wannan shi yasa kamar kumba kamar katanta, kamar yadda haka take faruwa, shi yasa.
Sanin kanku ne cewa ilimin addini shine ginshiƙi na kowace irin rayuwa mai inganci, sawa'un rayuwa ta duniya ko rayuwa ta lahira.
Shin kana ɗaya daga cikin waɗanda rashin samun lokaci yake hana ka halartar makaranta don samun ilimin addini wanda shine tafarkin rayuwarka? Ko kuma kana son yin karatun addini a duk inda ka tsinci kanka?
Daga makaranta ɗaya da kuma malaman da suke karantar da kai.
Ba tare da yankewa ba. To idan haka ne,
yanzu dama ta samu.
Domin da wayar da take hannunka ko kwamfuta da datar ka, za ka iya kasancewa da makarantar Alfauzan Online Islamiyya.
Assalamu alaikum jama'a.
Sunana Yusuf Muhammad Abdullahi.
Sunana Shafa'atu Muhammad.
Sunana Abdullahi Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency, nake gabatar muku da Alfauzan Online Islamiyya.
Wanda aka samar da ita don karantar da dukkan fannonin addinin Musulunci.
A Alfauzan Online Islamiyya School
ana hadda Alƙur'ani mai girma
tare da ingantaccen tartili game da tajwidi,
tare da tarjama Alƙur'ani tun daga Fatiha zuwa Nasi.
Wanda wannan ƙwararrun malamai ne suke koyarwa, wanda na tabbata idan ka sa ɗanka ba za ka ji kunya ba.
A ɓangaren hadisi ma sukan fara koya wa ɗalibansu tun daga kan Arba'una Hadisi
da Umdatul Ahkam
har su tuƙe kan Bulugul Maram. Kamar yadda a ɓangaren ilimin tauhidi ma makarantar ta Alfauzan Online Islamiyya
take koyar da darussa irin su Usulul Salasa,
Qawaidul Arba, har zuwa kan Sitatu Usulul Azima. Haka nan a ɓangaren fiqhu,
Alfauzan Online Islamiyya School suna karantar da littattafan da suka hada da da Izziya har zuwa kan Risala ga mata da maza.
Akhdari da Ishmawi
Idan ma kuna da buƙatar koyon haɗawa da tayar da baƙaƙen Larabci, wato huruful hija'iyya, tun daga farko har zuwa karanta shi, da ma koyon shi kan harshen Larabci da fassararsa, duka makarantar Alfauzan Online Islamiyya School sun tanadar muku da ƙwararrun malamai ta ɓangaren nan.
Akwai kuma ɓangaren koyar da addu'o'i kamar Hisna Muslim da Sahihu Du'a da addu'a min kutubi sunna.
Bugu da ƙari, akwai ɓangaren gudanar da daurar littattafan ilimi a ɓangaren online
da suka hada da Hadis Itafan da kuma Usulul Tafsir.
da Usulul Fiqhu Ya al'umman musulmi, mu tashi tsaye wajen yaƙi da jahilci
da kuma ƙara zurfafawa a cikin iliminmu na addini a duk inda muke a faɗin duniya da wayoyin da ke hannunmu a sauƙaƙe.
Tare da makarantar Alfauzan Online Islamiyya School.
Za ku iya tuntuɓar makarantar Alfauzan Online Islamiyya domin sanin yadda tsare-tsaren su yake ta hanyar waɗannan lambobin kira da kuma na WhatsApp da kuke gani. Ko kuma ku ziyarce su a mazaunin makarantar a Malam Ba Islamiyya School,
Shiyar Birnin Yari,